Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu a wannan makon cikin shirin Tauraruwa muna garin Kaduna a unguwar Nasarawa layin Marafa. A inda za ku ga tauraruwar da muka samo muku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Ku biyo mu ku kasance da mu cikin shirin.
Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirin Tauraruwa da kuma farin cikin samun ki a matsayin tauraruwar mu a koyi ga matasanmu da kuma masu kallon mu. Da farko dai cikin shirin muka so mu ji cikakken tarihin tauraruwar mu da kuma cikakken sunan ta yadda masu kallon mu za su ƙara sanin wace ce tauraruwar tamu.
To, tarihi na taƙaice, sunana dai Hauwa'u Hassan Salisu, wanda yanzu aka fi sani da Uwan Marayu. An haife ni a Sabon Garin Zaria. Bayan na yi shekara 5 mahaifina ya ƙaura daga Zaria ya dawo wannan gida da muke ciki yanzu. Ina da shekara 6 na fara makaranta na firamare, wanda a wata makaranta da ake ce ma LED Primary School na nan Nasarawa, Kaduna. Bayan ina aji 5 a lokacin na samu dama na tafiya sakandare, wanda a lokacin ba koyaushe ake samun irin wannan dama daga aji 5 a wuce sakandare ba. Na wuce sakandare a wata makaranta da ake ce ma Government Secondary School, Government Day Secondary School Sabon Tasha, wanda mu ne na farko da muka fara yin wannan sabon ƙarni na 6334, wato 6334 system.
Sabon tsarin
Sabon tsarin karatu. Yawwa. Kuma na fara karatun na gama shi 1988, wanda aka yi min aure a 1989, wanda a wannan shekara kuma na ƙara ci gaba da karatuna zuwa makarantar kimiyya da fasaha wadda take nan a Tudun Wada, wanda kuma a shekara kuma na haifi 'ya ta farko a wannan shekara. Bayan na gama wannan karatu nawa, na ci gaba da wasu kwasa-kwasai a fanni daban-daban. Akwai ta fannin zaman lafiya, akwai ta fannin ci gaban al'umma wato community development, da fannin koyon sana'o'i, da kuma fannin ba da shawara wato guidance and counseling na jama'a, matsaloli, da kuma lokacin da wannan cuta ta ɓullo, cutar HIV, wanda tun a lokacin zan iya cewa na fara koko nake cikin duk rayuwata wanda nake ciki a yanzu.
Hajiya, me yasa ake ce miki uwar marayu?
To, dalilin da ake ce mini uwar marayu, suna ne wanda farko da aka fara kiransa ma bana so, wanda daga baya har ya zo ya zama min jiki nake ansawa har nake faɗin shi. Ba wani abu ba ne illa marayu da nake ɗauka wanda kuma nake renon su tun zan iya cewa kusan tsawon rayuwana. Akwai marayu, akwai yara wanda irin wanda ake haifa ɗin nan wanda ba a so, akwai kuma waɗanda iyaye ma saboda wani hali na yara ba sa son su, da kuma na marasa galihu wanda duk nake ɗauka na zama uwa a gare su. To, dalili da mutane aka fara kira na uwan marayu kenan, wanda har ni ma na fara kiran suna.
Daga wani lokaci zuwa yanzu kika fara kula da marayu ko kuma kika zama uwar marayu?
A gaskiya lokaci ne mai tsawo lokacin da na fara, domin ɗana na farko da na fara ɗauka na ɗauke shi ne tun yana da shekara 11, wanda lokacin mahaifina kusan shi ya ɗauki, zan ce ma shi ya ɗauki nauyinmu daga ni har ɗan, don lokacin ni kaina yarinya ce. To amma na ga yaron cikin wani hali, mahaifiyarsa ta ɗan yi balaguro, bayan wani balaguro ta dawo da ɗa, sai iyayen suka ƙi ta, suka ƙi ɗan, suka ce lallai lallai sai ta je ta mai da wannan ɗa inda ta ɗauko shi. Wanda lokacin tunanina na yarinta, ɗan to in ta maida shi wa zai ba shi nono, wa kuma zai kula da shi? Sai na ce ta bani. Na bi ta tana kuka, sai na ce mata, "Anti wance, bani." Sai ta ce a ta waigo tana mamaki, "Ya zaki da shi?" Sai na ce zan kai shi gida.
To shine ɗana na farko wanda na fara ɗauka. Da na zo gida a lokacin gaskiya mahaifiyata ta kore ni, ta ce in maida shi inda na ɗauko shi. To amma sai ban koma ba, na zauna ƙofar gida har na jira mahaifina ya dawo, wanda shi ya bani goyon baya na shigo da shi cikin gida. Kuma duk rayuwata ma a lokacin duk ɗan da zan ɗauko shi nake kawo shi ke bani goyon baya ci gaba da abin da nake yi.
Daga lokacin nan zuwa yanzu, lokaci kafin ki yi aure kenan?
Haka, haka.
Lokacin. So yanzu waɗanda ya ga gidan nan yanzu iya zan ce yaran ki ne a gidan da kike da sauransu. Daga lokacin ya kika fara wajen ganin yaran su har suka ƙaru zuwa yanda suke yanzu, kuma ya kike wajen kula da su da?
To yanda aka yi yaran suka taru, na fara ne da cigiya da kuma nema. Idan na ji an yi rasuwa a unguwarmu ko a wani unguwa, nakan je kamar in ce gaisuwa da roƙon iri. Wajen zaman makoki ko zaman gaisuwa, nakan yi ƙoƙarin samu labarin akwai wanda zai kula da yara ƙanana wanda aka rasu aka bari, ko uwa ko uba. Idan na ji kusan kamar babu wanda zai tsaya ya kula da su, to nakan roƙi arzikin dangin da suke wurin da su bani. Ta ce ina za ki kai su ke yarinya ƙarama ko kuma ke mijinki kaza, zan ce ku dai bani. To a lokacin yawanci nakan samu sauƙin anso yaran in kuma kawo su gida. To kuma na zo na ci gaba da ba da cigiya a unguwanni, wurare da dama daban-daban kan cewa duk inda aka samu wani maraya ko aka samu wani ɗa mara galihu wanda babu wanda zai kula da shi, a kawo mini. Sannan kuma na shiga kafofin watsa labarai kan cewa akwai illa ƙwarai ɗan da ake haihuwansa ba tare da aure ba, wanda bature yake cewa unwanted child ko unwanted pregnancy. Akwai illa bayan an yi laifin farko na zina, sannan a zo a yi laifin wulaƙantarwa, sannan a zo a yi laifin kisa. Saboda idan aka yadda ɗa a bola, ƙarshe in ba Allah ya taimaka yana da tsawon kwana wani ya gan shi, wani ya gan shi ba, ƙarshe yaron yana zai iya rasuwa. To na shiga kafofin watsa labarai na sanar kan cewa an sami irin waɗannan yara, don Allah a daina yadda su, a kawo mini. Kuma har yanzu ƙofa ta buɗe take, duk inda akwai irin waɗannan yara ko maraya a kawo mini, ni ina da buri da kuma cikakken son su a rayuwa.
So za mu so mu ji me ya baki sha'awa ko me ya baki sha'awa ko ya ja hankali har kike jin ki dinga har kike jin kina son ki dinga taimakawa marayu. Me ya faru, ko akwai wani abu da ya faru, ko kuma menene ma abin da ya ja hankalin ki kike kula da marayu da kuma neman su yanda kike?
To lokacin da nake yarinya zan iya cewa son yara da kuma tausayin yara shi ya haifar min da wannan. Domin lokacin da nake yarinya ina matuƙar son yara. Don mahaifiyata lokacin mun kasance daga ni sai ƙanina wanda yake bina. An ɗauki tsawon wajen shekara 10 kafin aka ƙara haihuwa cikin gidanmu. To yana da son yara matuƙa, ban so in ga yaro cikin wani hali. Wanda a lokacin yaro yana kuka haka kawai sai in ji ni ma hawaye yana fito min a fuska na. To lokacin kuma da girma ya zo min da hankali ya zo min, sai na ga rayuwa musamman namu na musulunci ba abin da mutum zai yi a rayuwa in bai gina wani abu ko ya gina wani ba. To tunda ni bani da kuɗin gina wani abu ko makaranta ko masallaci ko gidan wasu marasa galihu, to me zai hana ba zan fara gina ɗaya, biyu, uku har zuwa inda Allah zai tsaida ni ba. Wanda rayuwa kuma burin mutum shine idan mutum ya yi rayuwa lafiya, ya gama lafiya, to makomarsa ta kasance mai kyau. To ba wani babu burina shine Ubangiji ya sa lahiranmu ta kasance mai kyau. Allah ya ba mu aljanna firdaus sanadiyan wannan aiki. A wutan nan ba mu fatan ko harshenta ta matso kusa da mu bare mu shige ta. Shine dalilin abin da ya ƙara ƙarfafa mini wannan aiki.
Yau kin ma kawo ni tambayar da nake son yi, saboda me kallon mu ko masu kallo za su to kina da kuɗi ne har kike cigiya da kuma nema a kawo miki yara, da a kawo miki yara don ki kula da, saboda in aka yi la'akari da ɗawainiya da kuma wajen kula da ɗawainiyar su yau da gobe.
Ba kuɗi ba ne, illa Ubangiji da ya sa abu a zuciya, sai ya ba da ƙarfin zuciya, ya kuma ba da imani da shi. Domin duk abin da ka yi imani da Allah zai maka, to zai maka. Komai girman wannan abu, komai ƙarfinsa. Da ni da yaran nan duka a wuyan Ubangiji muke. Dukkaninsu kuma kowanne akwai arzikinsa da Ubangiji ya rubuta mishi. Muddin Ubangiji ya sako mutum a hannuna ko ɗa a hannuna, komai yawansu, imaninmu shine Ubangiji shine zai ciyar da mu, shi zai tufatar da mu, shi zai ba mu duk abubuwan da muke buƙata daidai gwargwado na rayuwa. Ba mun ce ba ma shiga lalura ba, mu 'yan adam ne kamar kowa. Akwai sanda muke samun matsaloli ko muke shiga lalura, amma dukkan muka fawwala ma rayuwar mu ga Ubangiji, domin shi da ya san mu ɗin nan, ya yo mu a wuri ɗaya nan, ya san da mu, kuma shi yake mana, shi kuma zai yi mana.